نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau muna 16 ga watan 4, watan Rabiul Akhir, a ko Rabiul Sani ne ko Rabiul Sani, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama shekara 1447, wanda ya dace da 8 ga watan 10, hijirar miladiya 2025. Ci gaba da karatun mana tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Ihya'u Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen, duk da muna cikin aya ta 133, am kuntum shuhada, wanda za mu sake tashi ne akan wannan aya insha Allah. Kuma wannan shine darasin mu na 36 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Kafin haka akwai tambaya guda ɗaya da za mu amsa, wanda kwanaki ya rubuto tambayan, bai bayani bayan da na fahimta. Yana tambaya dangane da tasbihi bayan sallan farilla, kamar nau'i nau'i na tasbihi ko kuma kala kalan tasbihi da ake da su bayan sallan farilla. Dangane da tasbihi bayan sallan farilla, sun zo da nau'i kamar guda huɗu, amma musamman guda huɗu kusan sun fi ƙarfin dalili wanda babu saɓani a kansu a wurin malamai. Abu na farko, hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda annabi yake faɗa cikin wannan hadisin cewar duk wanda ya sallan farilla ya ce subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, ya cika na 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai annabi ke cewa an gafarta masa zunuban shi kanana ko da sun kai yawan kumfan teku. Kaga wannan tasbihi ne mai falala ƙwarai da gaske.
Na'am.
Akwai ruwaya da ta zo da wallahu akbar 34 a wurin sallan farilla. To wasu malamai sun inganta, wasu malamai sun ce ainihin bata inganta ba. Wacce ta inganta a na 34 a wurin tasbihi shine a wurin bacci. Idan mutum zai kwanta bacci, hadisi na Fatima, Allah ƙara mata yadda, a lokacin da ta zo ta kawo kuka wurin manzo sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da ta zo baya gida, ta faɗa wa Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, irin hali da suke ciki a gidanta, ita da mijinta Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. To bayan ta yi wannan kuka, annabi ya dawo, da aka gaya mishi sai ya tafi gidan da kanshi, ya je same ta suka zauna. Dan kowa ya san matsayin na Fatima wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba sai an faɗa ba, yadda yake ji da ita, da ma mijin nata ma ainihin karan kanshi. To dai je sai musu bayanin cewa abin da ta je tana tambaya a batan nan zai bata abin da ya fi wannan alkhairi. Yace dan za ku kwanta bacci ku ce subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34, duk lokacin da za ku kwanta bacci. Yace wannan ya fi a baki baiwa da za ta na miki aiki. Yasa duk wanda ya riƙe wannan zai ga abin mamaki a rayuwar shi. Idan shedan ya barka kenan.
Na'am.
An gane ko? Za ka yi 3 hours akan waya, amma wannan minti 4 ne zuwa 5 shedan zai ce baka isa ba. Amma sai na Ali bin Abi Talib da ya ɗauki wannan abun fa da muhimmanci, ya ce tun ran da annabi ya gaya masa bai taɓa daina wannan abun ba. Sai wani ya tambaye shi ya ce ko da yau Siffin, a lokacin da ake cikin yaƙin Siffin, wani yaƙi na wanda Sayyidina Ali yana khalifa musulmi a lokacin, a ya shiga cikin wani irin tashin hankali. Ya ce ko a wannan daren Siffin ɗin ban yi ba, amma sai da na ƙara'i can kafin sallar asuba, saboda bai kwanta bacci ba, ana cikin gwagwarmaya. Ya ce amma dai kafin alfijir ya fita sai da ne wannan abu. Wato ka duba, hatta a wurin yaƙi bai manta wannan tasbihin ba, amma kai kana gida za ka manta. To lalle a riƙe wannan yana da muhimmanci. Abinda za ka kalla shine na farko ka kalli mai tambayar, ka kalli wanda aka tambaya, Ka kalli yanayin da ya sa aka yi tambayar. Daga nan za ka gane darajar wannan abu. Mai tambayan da yana na Fatima ce, wanda aka tambaya ko manzan Allah ne alaihi salatu wassalam. Ita annabi ya fi son ta akan kowa. Duk duniya ba abin da annabi ke so kamar na Fatima. Shi kuma Allah ya fi son shi akan kowa. Kun ga yadda abin yake ko? Ashe duk abin da zai bayar zai ba da abin da ya fi kowanne ne shi ma. To sai karantar da ita wannan, kuma tana cikin yanayi ne na damuwa, tana neman ɗauki. Saboda haka murke wannan tasbihi ƙwarai da gaske. A kabbara 34 ya fi ƙarfi a wurin kwanciya. Sai mu koma wancan. Wannan shine siga na farko. Siga na biyu, akwai shi ma hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal da kuma su daga cikin kutubus sunna, cewar za a karanta sau goma goma, subhanallahi sau 10, walhamdulillahi sau 10, wallahu akbar sau 10. Allah, annabi ya ba da wannan ne ya san akwai yan waya waya, ko ba haka ba? Eh, saboda shi annabi ne na kowa da kowa, kowa dai a yi da shi. An gane ko? Duk saurinka da in wancan ya ma yawa, to annabi ya ba da goma goma. Idan kuma ka kasa goma goma, sai mu ci Allah jikanka da rahama. Ina fata an gane. To akwai kuma sigar da ta zo da ainihin 25 biyar, hadisin Zaid bin Thabit, Allah ƙara masa yadda, cewa subhanallahi 25, walhamdulillahi 25, wallahu akbar 25, wala ilaha illallah 25. Kaga 100 cif cif kenan. Shi ma wani ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallama. Annabi yakan ba da abubuwa kala kala irin wannan saboda a samu tanawu, a samu canji da zanto kuma in wancan ya ma yawa ka ɗauki wannan. Waɗannan a taƙaice su ne sigogin tasbihi da suka zo bayan sallan farilla daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da wani zai baka wanda ba waɗannan ba yana ɓata maka lokaci ne. Duk abin da ya fita daga bakin annabi wallahi ya fi na kowaye. Kuma duk abin da annabi ya ba sahabbai a lokacin da yake raye wallahi ya fi duk abin da ya ba wani a mafarki, in ma ya bashi kenan, in ma ya bashi.
Na'am.
Balle ma ba zai zo a mafarki haka kawai ba da abu ba. Ina fata an gane. To kaddara ma ya bayar, ba zai ba da abin da yafi wanda zai ba sahabban shi ba, da matan shi da 'ya'yan shi, saboda su suka rayu da shi, suka wahala da shi, aka je filin yaƙi da su, aka kashe su, aka kashe musu iyaye, wasu an kashe musu 'ya'ya, sun ba da dukiyarsu, sun ba da lokacinsu, duk sai ha'ince su kawai zo Morocco ko Senegal ya ba wani. Wannan son zuciya ce kawai. Allah ya sa mu dace. A taƙaice da wannan shine tambaya guda ɗaya da za mu amsa, za mu shiga karatu kai tsaye insha Allah. Aya ta 133, an kuntum shuhada.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Ubangiji subhanahu wata'ala yana magana da ainihin Yahudawa da Nasara waɗanda suke jingina kansu zuwa ga ainihin Annabi Yaqub, musamman Yahudawa. Sai ce am kuntum shuhada. Imam Sayyid Tantawi a cikin tafsirul Wasit sai ce am ɗin nan ma'ananta ma, ai ma kuntum shuhada.
Na'am.
Ba ku kasance kuna wurin ba, ba ku kasance ba a halarce idh habara Yaqub al-maut, a lokacin da mutuwa ta ainihin halarto wa annabi Yaqub. Wasu malamai suka ce am ɗin nan tana na a matsayin tambaya ake, am kuntum shuhada, ko kuna nan a wurin kuna halarce, idh habara Yaqub al-maut, a lokacin da mutuwa ta halarto wa annabi Yaqub, a lokacin da dukkanin alamomin mutuwa suka tabbata a gare shi, ya san cewa lallai yanzu kan lokacin tafiya yayi, sai tara yayin shi gaba ɗayan su kaf. In qala li banihi, a lokacin da ya ce da yayan shi mata abuduna min ba'di, me za ku bautawa bayan na bar duniya? Idan na koma ga Allah, shin za ku ci gaba da riƙe wannan addinin? Wa za ku bautawa?
'Ya'yan nan fa da yawa daga cikinsu akwai annabawa, akwai siddiƙai, akwai salihan bayi, amma duk da haka yana musu wasiya da su riƙe tauhidi. Wa za ku bauta bayan na bar duniya? Kalu suka ce, na abudu ilahaka, za mu bauta wa Ubangijinka, wa ilaha aba'ika, haka nan ubangijin iyayenka. Suka ce Ibrahim, Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da ɗanshi Isma'il, wa Ishaqa, da kuma ɗanshi Ishaq, ilahan wahidan, Ubangiji abun bauta ƙwaya ɗaya ne tallin tal, bashi da kishiya. Shine ilahan wahidan, ilahun nan dai guda ɗaya ne bashi da na biyu. Shi yasa ake ce mishi ainihin ahadun, bi ma'ana ɗaya tallin tal. Ina fata an gane. Ka san ƙwaya ɗaya ya sha bamban da ɗaya, haka ne ko ba haka ba? Idan an ce ƙwaya ɗaya to babu na biyu kenan, amma in an ce ɗaya akwai yiwuwar a samu na biyu. Yasa Allah ce qul huwallahu ahadun, bai ce ba qul huwallahu wahid, domin wahid akwai yiwuwar a ce isna, salasa, amma ahadun daga nan ake tsayawa, shi ba abin da ke bin bayan shi. Ilahan wahidan, ilahu ne guda ɗaya, wa nahnu lahu muslimun, mu kuma a gare shi masu sallamawa ne, masu miƙa wuya ne, masu musulunta ne, bi ma'ana mun sallama wa Allah subhanahu wa ta'ala. A wancan satin mun yi maganar cewar dangane da lafazin aba'ika, iyayenka, su ‘ya'yan annabi Yaqub, Annabi Yusuf kenan da ‘yan uwan shi, sai suka ce da mahaifinsu annabi Yaqub iyayenka, sai suka ce Ibrahim, wanda Ibrahim kaka ne a wajen annabi Yaqub. Suka ce wa Isma'ila, da kuma Isma'il, wanda shi kuma babba ne a wajen annabi Yaqub, dan wan mahaifin shi ne. Wa Ishaqa, da kuma Ishaq, wanda shi ne mahaifin annabi Yaqub. In suka hada da mahaifi da ainihin babba da kaka, duka suka kira su da aba. In kwanci abin da kyau, shi na Imamun Nuhas da su Sibawaihi da wasu daga cikin malaman luga, kamar da Imamul Qurtubi ya kawo cikin tafsirin shi, suka ce wal arabu tusammal jad ab, larabawa sukan kira kaka da sunan abu. Kun gane ko? Wannan ga duk wanda ya san larabci ya san wannan abu. Haka nan sukan kira babba da sunan abu. Za ka fahimci wannan kuma idan ka karanta waƙe-waƙen larabawa, hatta da wasu kalmomi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wancan sati mun ba da misali da hadisin da annabi ke cewa ana da'awatu abi Ibrahim, ni addu'an mahaifina ne annabi, babana Annabi Ibrahim. Akwai bambanci tsakanin baba da mahaifi ko a Hausa. Mahaifi ƙwaya ɗaya ne, amma uba duk wanda kake ganin girman shi zaka ci annan ubana ne. Kun gane ko? Amma mahaifi kuma ƙwaya ɗaya ne. Haka nan uwa, duk wacce kake ganin girman ta zaka ce wannan ai uwa ta ce, amma mahaifiya kuma ƙwaya ɗaya ce. Shi yasa a larabci akwai bambanci tsakanin al'abu da alwalid. Alwalid bai ɗaukan komai sai mahaifi. Haka alwalida bai ɗaukan komai sai mahaifiya. Amma al'ummu wacce ba ta haife ka ba za ta ɗauki wannan matsayin. Haka al'abu wanda ba mahaifi ba zai ɗauki wannan matsayin, ko da ba ɗan uwanka ba ne ba. Kun gane wannan abin da kyau? Annabi ya ce ana da'awatu abi Ibrahim, ni addu'an babana ne Annabi Ibrahim. Tsakanin shi da Annabi Ibrahim kakanu ne guda nawa? Suna da yawa. Dan ko tsakanin annabi da Adnan wajen mutum 21 ne ko da biyu. Daga kan Abdullahi zuwa Adnan wajen mutum ne 21 ko da biyu, wanda wannan muttafaqun alaihi, babu saɓani, kakannin annabi alaihi salatu wassalam. Waye sai lissafa kakannin shi guda 20? Babu. Amma shi annabi Allah ya kiyaye tarihin shi, hatta kakannin shi tun daga na ɗaya har na 20 an san su. Kun gane ko? Kuma idan ka bi su tiryan tiryan har ka je ƙarshe, ba wanda za ka sauke shi ka ce ai lokacin da yake raye ɗan duniya ne, ko ya taɓa yin wani rashin mutunci. Gaba ɗaya kakannin shi Allah sai ya ba su wannan kariya. Saboda me? Saboda za a fidda wani abu daga tsatsansu. Saboda in aka kasa sukan shi sai a soki kakannin shi. Haka ne ko ba haka ba? To haka kakannin Allah sai ba su kariya. Ko a lokacin jahiliya kakannin shi ba sa cikin mutanen banza.
Ba za ka iya kawo tarihi guda ɗaya can da aka ce Abdullahi ya yi wani aikin asha a rayuwar shi ba, guda ɗaya har a lokacin jahiliya. Haka kakannin shi su Abu Talib, ba za ka iya kawo wani aikin ashe da suke ba. Haka za ka yi ta tafiya har ka je kan Adnan. Daga kan Adnan zuwa Annabi Ismail, nan da aka yi saɓanin mutum nawa ne tsakaninsu. Daga Annabi Ismail kuma sai Annabi Ibrahim. To kaga da ya ce shi ɗan Ibrahim ne, kaga can kakannin shi ne na nesa, amma sai kira shi da Abu. Sannan kakan shi na kusa kuma shine Abdulmuttalib, mahaifin Abdullahi, sai ya ce a nan nabiyyu la fakhra wa ana ibn Abdul Muttalib. Ni annabi ne babu alfahari, kuma ni dan Abdul Muttalib ne, wanda Abdul Muttalib kuma kakan shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? To ire-iren waɗannan sanin su yana da mahimmanci, saboda idan ka zo kana fassara waɗansu kalmomin Larabci, to duk kalmar da take da ma'ana da yawa, ɗauki ma'anan da ya fi dacewa da manzan Allah ka bashi, alaihi salatu wassalam. Kun gane ko? Duk kalmar da take ba nasi ba ne, zahiri ne. A wurin malaman usulul fikihi suna da kalma a ce wannan nassi ne, wannan kuma zahiri ne. Nassi shine abin da bai ɗaukan wata ma'ana sai ma'ana guda ɗaya, kamar qul huwallahu ahad, bai ɗaukan kowace ma'ana. Akwai kuma abin da ke zahiri ne, yana ɗaukan ma'ana ɗaya, biyu, uku ko sama da haka. To ka zaɓi wacce tafi dacewa da matsayin annabi, sai ka fassara wannan abin da shi. Idan ba wannan ba, sai a ta hayaniya, ka wahalar da kowa, ka wahalar da kanka. Kun fahimci wannan abin da kyau? Allah ƙara wa annabi daraja.
Amin ya Allah.
To ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce da annabi ya kira Abdulmuttalib kakan shi da mahaifi, ya kira kakan shi Ibrahim da mahaifi, ga nan 'ya'yan Yaƙub sun kira Ibrahim da mahaifinsu da babansu, sun kira Ismail bafansu da ainihin babansu. Sai aka ce to saɓanin da na kawo rannan muka tashi shine dangane da gado. Muka ce idan mutum ya rasu, duk wanda yake shine silan wannan ya zamo ɗan uwanka, in yana da rai kai baka da gado shi. Idan wanka ya rasu ko ƙaninka, idan babanku na raye kai baka da gado, dan bai zamo ɗan uwanka ba sai dalilin mahaifin naku. To mahaifin ya bulokin ɗin kai, shine mai gado, kai baka da komai, sai dai ka masa addu'a. Kun fahimci wannan abin da kyau? Idan mahaifi bai raye ne ya rasu, nan ne maganan gado zai taso. Amma nan ma akwai inda za ku yi samun matsala kuma, nan ma a ce ba ku da gado. Amma shi mahaifi ba abin da zai kare shi daga cin gadon ɗan shi, ko da ɗan na da ‘ya'ya miliyan ne, mahaifi na da gado, haka mahaifiya. To sai malamai suka ce to idan mutum ya rasu kuma bai da mahaifi ya rasu, amma kakan shi kuma yana raye, kuma yana da ‘yan uwa, yanzu kakan zai ɗauki matsayin uban ya tara ‘yan uwan ko kuma zai ɗauka ba? Kun gane maganar da kyau? To shi na malamai suka yi saɓani dangane da wannan. Wasu daga cikin malamai suka ce idan mutum ya rasu yana da ainihin kaka da ‘yan uwa, kakan yana iya tare waɗannan ‘yan uwa. Wannan shine mazhaban Ali bin Abu Talib, Abubakar As-Siddiq, khalifatul awwal kenan. Sayyidina Abubakar As-Siddiq, wannan shine mazhabarsa, ya ce idan mutum ya rasu ya bar kaka da ‘yan uwa, to kakan ya ɗau matsayin uba, yanzu ‘yan uwan ba su da gado, gadon uban shi kakan zai ci. Sai suka ce wannan shine masaba Abubakar As-Siddiq daga cikin sahabbai, da Abdullahi bin Abbas da Abu Musa al-Ash'ari da sahabbai har guda 18. Wannan shine fahimtar su. A ciki akwai Nana Aisha. Kun gane ko? Ita ce masaba ta farko, sahabbai guda 18 suke ka wannan ra'ayi. Daga cikin tabi'ai kuma a Ibn Kasir ya kawo cewa akwai tabi'ai da suke da wannan fahimta. A ciki akwai Hassan al-Basri, akwai Tawus bin Kaisan da wasu daga cikin su Qatada, duk su ma fahimtar su kenan. Sun bi mazhaban Sayyidina Abubakar da Ali na Aisha, Allah ta'ala ya kara mata yadda. Wannan kuma shine mazhaban Abu Hanifa.
Na ba da lada.
Kun gane wannan abin da kyau? A wannan zamanin sannan ita ce mazhaban Ibn Taymiyyah.
Da ɗalibin shi Ibn Qayyim al-Jawziyya, duk akan wannan ra'ayi suke, cewa babu gado ga 'yan uwa matuƙar kaka na raye, kakan ya ɗauki matsayin uba. A wannan zamanin kuma shine mazhaban Sheikh Abdullah bin Abdulaziz bin Baz, shine mazhaban babban ɗalibin shi Ibn Usaymin rahmatullahi alaihi. To wannan shine mazhaban Salihul Fawzan, Fawzan al-Fawzani, shi ma akan wannan ra'ayi yake. Suna kan mazhaban Abu Hanifa, wanda kuma mazhaba ce ta Abubakar Siddiqu, Abu Musa al-Ash'ari, Nana Aisha, Ibn Abbas, Hassan al-Basri, Tawus ibn Kaisan, Qatada da dai sauransu, da Ata bin Abi Rabah, mufti na Makka. Waɗannan shine ainihin kaɗan daga ciki. Ɗaliban ilimi, akwai wani littafi a Tahqiqatul Mardiyya fil Mabahith al-Fardiyya, ku nemi wannan littafin ku karanta. At-Tahqiqatul Mardiyya fi Mabahith al-Fardiyya na Fawzan al-Fawzani, littafi ne mai kyau, ya baje kolin dalilai wanda babu lokacin kawo su. Sai mazhaba ta biyu, wanda akan ta 'yan Najeriya suke. An gane ko, cewar wannan kakan gaskiya ba zai tare su ba, su ma suna da gado. Wannan daga cikin sahabbai akwai masu wannan fahimta. Abdullahi dan Mas'ud yana ciki, Zaid ibn Sabit na ciki, Sayyidina Umar na ciki, da Usman dan Affan yana ciki. Su kuma fahimtar su kenan. Ita ce masaban Imamu Malik. Ke samu Malikiya da wannan ake aiki a nan. Idan ka je kotu, alkali ba zai aiki da wancan mazhaban ba, don West Africa ko Afirka ta Yamma mazhaban Malikiya ake bi, da wasu daga cikin ƙasashen Central Africa da kuma Afirka ta Arewa, daga Libya zuwa Morocco, Algeria, Tunis da sauransu, daga na har ka shiga Spain. To wannan mazhaban su kuma suka ce a'a, kakan na da gado, yan uwan masu na da shi, ba wanda zai tara kowa, duk da kakan zai fi su samu da yawa. Wani ce hakan ne ya yi. To a ƙarƙashin wannan, ya za a raba gado? Shi kuma karatu ne mai zaman kanshi, ba babin rabon gado ake ba. Ina fata an gane. A taƙaice ga masabobin guda biyu, kun ji da kaɗan daga cikin waɗanda suke kan mazhabobin a cikin magabata, wanda shine fahimtar Imamu Shafi'i ma, da kuma wata daga cikin ruwaya na Ahmad ibn Hanbal, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya musu rahama gaba ɗayansu. Allah ya ce tilka ummatun, arama, aya ta gaba.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah ce tilka ummatun, waɗancan annabawan da aka lissafa muku, da Annabi Ibrahim da Ismail da Ishaq da Yaqub, dukkansu waɗannan tilka ummatun, waɗancan al'ummomi ne, qad khalat, wanda sun riga sun shuɗe, ay qad madat, sun zo sun rayu kuma sun koma ga Allah. Laha ma kasabat, abinda suka aikata mai kyau nasu ne, kai ba zai shafe ka ba. Kun gane ko? Walakum ma kasabtum, kuma abinda kuka aikata mai kyau naku ne, su ma ba zai shafe su ba. Bi ma'ana, kada ka ɗauka dan kai dangin wane ne, in shi wane ya shiga aljanna kai ma dole ka shiga. Ina fata an gane. Dan da shi sharifai ke cika baki, su sharifai ne, jikokin annabi ne. Yau Abu Talib babban, Abu Lahab babban annabi ne. Abu Lahabin babban annabi ne, amma yana wuta ko baya wuta? Yana wuta. Wannan muttafaqu alaihi, babu saɓani, har yan bidiya sun yadda. Ina fata an gane, da nassin Qur'ani, tabbat da abi lahabin wa tabba. A ƙarshe Allah ce sayasla naran zata lahab. Annaru tana da wani fassara in ba wuta ba? To Abu Lahabin babban annabi ne kuma yana wuta, da shi da Abdullahi mahaifinsu ɗaya. Kun gane wani abin da kyau? Bafa ne mai ƙarfi, amma ya shiga jahannama dan bai aiki na gari ba. Annabi Nuhu ɗan shi yana wuta dan bai aiki na gari ba. Annabi Nuhu matarsa tana wuta dan ba ta yi aiki na gari ba. Abu Jahalin ɗan shi na aljanna dan ya yi aiki na gari.
Fir'auna matarsa na aljanna don ta aiki na gari. In gano na abin da kyau, ke sa annabi ya raba gardama tun yana raye, ya ce man babba bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikin shi ya mai da shi sahun baya, dangantakan shi ba zai dawo da shi sahun gaba ba. Kun gane ma'anar maganar? Duk wanda bai aiki na gari ba, ran tashin kiyama dan shi dangin wane ne ko dangin wane ne, wannan ba zai sa kawai shiga aljanna ba in bai bi Allah sau da ƙafa ba subhanahu wa ta'ala. Shi da ma'anar tilka ummatu, ai waɗancan al'ummomi ne, kad khalat, haƙiƙa sun shuɗe. Sai Allah ce laha ma kasabat, abinda suka aikata na aiki na gari ba zai amfane ku ba in ku ba ku yi aiki na gari ba. Walakum ma kasabtum, abinda kuka aikata mai kyau ko akasin haka, wannan kuma naku ne. Wala tusaluna, ba za a tambaye ku ba amma kanu ya'malun, dangane da abinda suka aikata a lokacin da suke rayu. Ku ba za a tambaye ku ba a ce me Annabi Ibrahim yayi, wannan bai shafe ka ba. Me Annabi Nuhu yayi bai shafe ka ba. Kai me kai shi ne ya shafe ka. Kun fahimci abin da kyau? Shi yasa kar ka zauna ka bata kanka lokaci kana ta ainihin sukan waɗansu da suka wuce. Kai kai ta kanka ayyukan da tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Yasa idan ka zo ka karanta littafin wani malami ka samu ya samu tuntuɓen harshe, to a ka'idan salaf addu'a ke mishi a nema masa gafara, ba ka zo kai ta sukan shi ba. A lokacin da kake sukan shi, ƙarshen ta yana aljanna. Wa ya gaya maka akan wannan kuskuren da ya kawo zai shiga wuta? Kun gane abin da nake nufi? Wannan da yawa daga cikin masu karantarwa suna da wannan matsala. Idan malami ya rubuta littafi, a ciki ya yi daidai guda 80 ko 90, ke kuskure 10, sai a ɗauka kuskuren a yi ta la'antar shi da shi. Wannan zalunci ne. Dama da me ake shiga aljanna? Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم، فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Allah ce duk wanda aikin shi mai kyau ya rinja aikin shi na sharri, fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne marabauta, su ne yan aljanna. Wa man khaffat mawazinuhu, wanda ku aikin shi na sharri ya rinjaye aikin shi na alkhairi, fa ulaika allazina khasiru anfusahum, waɗannan su suka ainihin tabar da kansu, su ne hasararru, fi jahannama khalidun, suna cikin jahannama har abadan abada. Ashe yan aljanna ma suna da zunubi kenan, yanzu ladan ne fi zunubin yawa. Kun gano wannan abin da kyau? Shi yasa to duk lokacin da mutum ya wani kuskure, idan yana da alkhairai da yawa, sai aka binne alkhairan ana faɗan kuskure, ya zama munafunci. Shine ainihin munafunci kenan, cewar su munafukai suka ga aikin alkhairi sai su binne shi, in sun ga sharri kuma sai su yaɗa shi. Wannan shine munafunci. Amma ka samu wani tantirin mushriki ko dan bid'a da a tarihi a rayuwar shi batar da mutane yayi, wannan babu laifi a yi bayani. Ina fata an gane, dan kar mutane su ruɗu da shi ko su ruɗu da mabiyan shi, a ce wannan kan dama lokacin da yake raye ai matsiyaci ne, ya yi ƙoƙarin yi wa annabi juyin mulki ne. E shi a bi shi, duk wanda bai bi shi ba zai shiga aljanna ba. Ɗazu na ga wani daga cikin malamai a nan ƙasan, ɗan Najeriya ne, ya zo da wata buta ya nuna, ya ce wannan ita ce butan Shehu Ibrahim Inyas, bari mu faɗi suna ƙarara. Ya ce da ita yake alwala a lokacin da yake raye, duk wanda ya sha ruwan wannan buta ɗan aljanna ne. Ka san wallahi tallahi wannan makareci ne. Irin wannan kar ka ji shakkun faɗa, ka ce wallahi tallahi makareci ne. Wa duk wanda ya sha ruwan wannan buta na aljanna ne. To dan Allah, Allah ne ya gaya mishi. A fara'aita alladhi kafara bi ayatina. Wa qala la utiyanna malan wa walada.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Attala al-ghaib.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟
Kalla.
كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Allah ce a fara'aita alladhi kafara bi ayatina, Shin baka ga wanda ya kafirce wa ayoyinmu ba? Wa qala la utayanna malan wa walada. Yace ai ni ran tashin kiyama idan aka je Allah zai bani dukiya da 'ya'ya. Yanda nake mai ƙarfi a Makka, ga dukiya, ga 'ya'ya, ga mulki, ran tashin kiyama ma haka ne. Da ya wannan bayani, Allah tambaya guda biyu mishi. Sai ce attala al-ghaiba, shin ya leka allon gaibu ya ga haka Allah ya rubuta? Am ittakhadha inda ar-rahmani ahadan, ko sun tattauna da Allah ne Allah mishi alƙawari? Allah ce kalla, babu ko ɗaya, maƙaryaci ne. To shi ma haka wancan kalla, maƙaryaci ne. Allahumma amin. Duk wanda ya fito ya Allah da Annabi ƙarya, ku ce maƙaryaci ne. Wannan sunna ne, akwai lada. Kun gane ko? Akwai inda ake ɗan kara a kau da kai, akwai inda ko babu wani kara. Yadda ya fito ya faɗa social media, kuma ku faɗa maƙaryaci ne. Kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'azabi madda. Allah ce za mu rubuta abin da ya faɗa, kuma ran tashin kiyama za mu miƙar mishi da azaba miƙarwa. Za mu mishi azaba mai tsayi. Wa narithuhu ma yaqulu, za mu gadar masa da wannan abin da ya faɗa na ƙarya. Wa ya'tina farda, ba ya yana ruɗuwa da mabiya a duniya, to ran tashin kiyama shi kaɗai zai zo, duk mabiyan ba sa nan. Ina fata an gane. Masu ainihin mishi kabbaran suna gausu zamani, qutubul magharibi, ba wanda zai gani. Wa ya'tina farda, shi kadai zai zo inda Allah subhanahu wataala. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Sai Allah ya ce mi?
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ce wa qalu, Yahudawa daga cikin ƙarerayensu suka dinga cewa kunu hudan, ku kasance Yahudawa, ai ku bi addinin Yahudanci, au nasara. Haka nan su ma Kiristoci suka dinga faɗa, kunu nasara, ku kasance Kiristoci, tahtadu, sai ku shirya. Duk wanda bai addinin Yahudanci ba ko duk wanda bai Kiristiyaniti ba, to baya kan daidai kuma ba zai shiryu ba. Allah sai ya ce kul, ka ce da su. Wannan da'awa suka yi, da'awa kowa zai iya yi. Da'awa shine ka fito ka faɗi son ranka kawai bi gairi dalili, ta fi komai sauƙi. Inda rigima take a ce kawo hujja. Shi yasa abin da sa ake jin haushin Ahlus sunna, da an yi magana a ce kawo hujja, su kuma ka'idar su babu hujja. Idan labarin yayi daɗi kawai shi kenan. To shi kuma Qur'ani ya addinin musulunci ya ginu ne akan hujja. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Qul hal indakum min hujjatin balighuhu lana. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Shin akwai wata hujja? Ku kawo mu gani, inji Allah. Shin kuna da wani ilimi da za ku fitar mu gani mu karanta? Hatu burhanakum, ku kawo hujjojinku, in kuntum sadiqina, in dai ku masu gaskiya ne. To da an ce kawo hujja sai fara zage-zage, to babu hujja kenan, ya zama makarici kenan. Allah sai ce wa qalu kunu hudan, sun yi da'awar cewa wai sahabbai da manzan Allah su kasance Yahudawa, aw nasara, ko kuma su kasance nasara, tahtadu, sai su shirya. Ya tabbata daga Muhammad bin Ishaq sahibu sira, ya kawo ruwaya kai tsaye zuwa ga Abdullah bin Abbas, ya ce haddathani Muhammad bin Abi Muhammad, haddathani Sa'id bin Jubair an ibn Abbas, daga Abdullah dan Abbas kale ya ce wani daga cikin Yahudawa ya ce da manzon Allah alaihi salatu wassalam, mal huda illa ma nahnu alaihi, ai babu wani shiriya ta gaskiya sai abin da muke kai, abin da ka zo da shi kan ba gaskiya ba ne ba. Fattabi'ina ya Muhammad, ya kai wannan annabi mai girma annabi Muhammadu, ka bi mu in kana so ka shiryu, idan ka bi mu tahtadi, zaka shiryu. Wa qalatin nasara, haka nan su ma nasara suka ce mal huda illa ma nahnu alaihi, babu wata shiriya ta gaskiya sai abin da muke kai. Fattabi'ina ya Muhammad tahtadi, ya kai Muhammadu ka bi mu sai ka shirya. Fa anzalallahu qawlahu ta'ala, sai ga mala'ika Jibrilu ya zo da wannan ayar. Wa qalu, Yahudawa da nasara suka ce ainihin qalu hudan aw nasara, kunu hudan aw nasara tahtadu.
Ku kasance Yahudawa ko ku kasance Nasara sai ku shirya. Kul, Allah ce ga amsan da zaka ba su, ka ce bal millata Ibrahim hanifan. Bal bari ma dai, ai addini na gaskiya kan shine millata Ibrahim, tafarkin annabi Ibrahima, addinin da annabi Ibrahima yayi, hanifan, addini miƙaƙƙe wanda babu karkata a cikin shi, shine kama hanif. Malamai sun yi maganganu da dama, akwai maganan ainihin Mujahid, akwai maganan Rabi ibn Anas, akwai maganan Abu Aliya, akwai maganan Abu Kilaba, akwai maganan Qatada, duk sun yi fassara daban-daban. Ƙarshe zai koma dai hanifan, hanya miƙaƙƙiya. Duk inda aka je aka dawo, hanifan shine siratal mustaqim da muke cewa ihdina siratal mustaqim, shine hanifan, hanya miƙaƙƙe wanda babu karkata a cikin shi. Shi addinin musulunci da ka ganshi za ka ga wannan addini, duk daga ana kiɗa, ana rawa, ana tsalle, mata da maza, wallahi ba addini ba ne, wallahi ba musulunci ba ne ba. Imamu Malik, Imamu Darar Hijira, aka tambaye shi me hukuncin kiɗa da rawa, ana waƙa, ana tsalle. Tambayar da aka masa, halal ne ko haramu? Sai ce masu yin mahaukata ne ko masu hankali? Abinda Imam Malik tambaya kenan, in dai da suna addini ne, amma in a shagali ne a rakashe, wannan wani abu ne daban. Amma idan da sunan addini ne, sai ce to shin masu aikatawan lafiyarsu kalau ko suna buƙata akwai su da wanau? In ka san Kano, an gane ko suna buƙata a kai su gidan mahaukata. Aka ce da shi a ai masu hankali ne. Ce a ba na tsamman masu hankali ne. Ya ba da amsa ya wuce. Daga nan bai ƙara cewa komi ba. Kai ka san ba musulunci ba ne ba kenan, in ji Imamu Malik. To shi sa duk inda kaga ana wani abu in yayi kama da addini, zaka wannan ya dace da addini. Kaga mutum bai damu da sallah ba, yana shan wiwi, ya tara gashi, kuma ya ce wai shi ya fi ka san annabi. Kwata kwata bai kama da shigan annabi ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kai ya kai matsayin da ma an yafe mishi sallah, ya kai matsayin da ma yana ganin Allah, ya kai matsayin da annabi na zuwa mishi suna hira. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Da dai Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin mushrikai ba, bai taba shirka ba a rayuwar shi, ba abin da yake in ba addinin musulunci ba. Ya zama wannan raddi ne ga Yahudawa, raddi ne ga Nasara, raddi ne ga duk wanda ya jingina kanshi zuwa ga Annabi Ibrahim. Yanzu idan kana yawo a duniya, akwai waɗanda ake ce musu 'yan addinin Annabi Ibrahim.
Na'am.
Sunansu kenan, su addinin su addinin Ibrahim ne. To a ciki akwai Yahudanci, akwai Kiristanci, akwai Musulunci, duk haɗawa ake. Jollof, an gane ko, fried rice, komai da komai a zuba. To wannan addinin yanzu yana karɓuwa a wasu ƙasashe saboda komai akwai shi a ciki. Idan kuma ka zo ka ce ba daidai ba ne ba, sai a ce maka ɗan ta'adda wanda baya son zaman lafiya. Wani addini ne na haɗin kai. Donald Trump na Amerika, kusa akwai Abraham Accord da suke da shi na a yadda da ƙasar Isra'il, a zo a yi agreement, ku yi signing, kun yadda ƙasa ce za ku fara harkar diplomasiya da ita. To na Abraham Accord ɗin asalin shi shine aka ƙirƙiro kalman addinin Annabi Ibrahim. Wa saboda ai da Yahudawa da Kiristoci dukkansu da Musulmai asalinsu dai Annabi Ibrahim. To inda matsalar take shine Allah sai ya rushe ci a Annabi Ibrahim bai Yahudanci ba. Hasali an kirkiro Yahudanci ne bayan baya duniya. Bai yi Nasaranci ba, an kirkiro Nasaranci ne bayan baya duniya. Hanifan musliman wa ma kana minal mushrikina. Shi kan abin da ya shine musulunci. Shi yasa gashi nan kun ji tarihin shi dan gina ɗakin Ka'aba. Suwa suke zuwa ɗakin Ka'aba? Musulmai ne. Shi yayi wa azifin nasi bil hajji a tuka rijalan. Wala kulli damirin yatina min kulli fajjin amin liyashhadu manafi'a. To kaga ai Annabi Ibrahim musulunci. To duk wani addinin da aka ce wai a zo a haɗa kai a cakuɗa shi da musulunci, to ba musulunci ba ne ba. Shi musulunci sai dai ka shigo ka narke a cikin shi. An gane ko? Amma ba a musaya kawo kaɗan da kawo kaɗan mu haɗa. Wannan wani abu ne kuma daban. Shi musulunci shigansa ake, baya shiga wani. Ina fata an gane. Shi yasa na daga cikin abin da musulunci ke da mamaki da shi.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ce ya ku masu imani udkhulu fi silmi, ku shiga cikin musulunci kafatan gaba ɗayan ku. To a nan ga wanda ya san harshen larabci, kafatan gaba ɗayan shi.
Na'am.
Ku shiga musuluncin gaba ɗayan shi shine kafatan. To sai malaman larabci suka ce kalmar da kala ba ta ta'addi da fi a larabci. Ba za ka ce ba da kala fil baiti, ya zama burokin wannan ba girama ba ne ba. Idan ka ce da kalal baita, ina fata an gane. Ba za ka ce ba da kala fil masjidi, daidai da kalal masjida. Saboda fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiru huwa jawazan. Ina fata an gane. To sai suka ce an ce udkhulu sai aka tafi silmi, da kala sai ta'addi da fi wanda kuma baya yi. Suka ce dalili shine shi al-islam din abinda sa aka masa fi, saboda shi kana iya shiga cikin shi amma baka san lokacin da zaka fita ba. Kaman jeji ne, jeji ba maka kyaure in ji bahaushe ko, sai dai mahaukacin kafinta. To haka musulunci yake, duk wanda ya zo ce zai wa jeji kyaure, sai a ce wannan kafintan bai da hankali.
Na'am.
To za ka iya shiga jeji ta ko ina kuma ka fita ta ko ina. To idan ka shiga musulunci sai ka yi taka tsantsan, in baka sani ba kana ciki kuma ka fita baka sani ba. Kaman jeji ne, kana cikin shi sai ganka bakin titi. Ka fito a jeji kenan, baka san ta inda ka kawo ka kullo a hanyar wani kawai ko. To haka musulunci ma yake. Sannan in za a shiga kuma shi ana shigan shi ne a narke a ciki. Shi baya shigan wani abu sai dai shi a shige shi. Ina fata an gane. Yasa Allah ce wa ma kana minal mushrikina, da dai Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin masu shirka ba. Haka kai ma a matsayinka na musulmi kada ka kuskura ka zamo cikin mushrikai. Shi ne zaman ka lafiya da Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Na Allah ce qulu amanna, qulu ku ce ku musulmai, amanna billahi, mun yi imani da Allah, imani na gaskiya, imanin da babu wani kwane-kwane a cikin shi. Amanna billahi, mun yi imani da Allah gaba ɗaya, rukunan nan guda shida. Wa ma unzila ilaina, haka mun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare mu na alqur'ani da hadisi. Mun yi imani da duk abin da Annabi Muhammad ya zo mana da shi sallallahu alaihi wa sallama. Wa ma unzila ila Ibrahim, haka mun yi imani da abin da Allah ya saukar wa Annabi Ibrahim. Wa Isma'ila, haka mun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Isma'il. Wa Ishaqa, haka mun yi imani da duk abin da Allah ya saukar wa Annabi Ishaqa. Wa Yaquba, da Annabi Yaqub. Wal asbati, da jikokinsu. Kalman al asbat suka ce kamar ashajar ne, yadda bishiya take ƙwaya ɗaya take fita amma ta yi rassa daban-daban da ganye daban-daban, haka zuriyan Annabi Ibrahim masu ke. Ka ɗauki Annabi Yaqub shi kaɗai zuriya ne har gidaje guda 12 daban-daban daban-daban daban. To Allah ya ce mun yi imani da al-asbab, dukkanin jikokinsu gaba ɗaya. Ya ce wa ma'utiyar Musa, mun yi imani da abin da aka bawa Annabi Musa. Saboda Qur'ani annaba gaba ɗaya guda 25 ya lissafa kaɗai, sauran ba a san adadinsu ba. Duk da akwai hadisin cewa annabawan sun kai 124,000, hadisin fihi maqal. Wasu malamai sun ci hadisi na Hasan, wasu malamai sun ci hadisin bai inganta ba.
Qur'ani da Allah yake kawo minhum man qasasna ko alaikum min wallam naqasus
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Allah ce waɗansu manzannin mun kissanta maka su, mun baka labarin su, waɗansu manzannin ba mu baka labarin su ba. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah yayi magana da Annabi Musa magana. A nan sai malamai suka ce abin da yake wajibi dangane da annabawa kashi biyu ne. Duk annabawan da Allah ya ba da labarin sa a Qur'ani mun imani da su gaba ɗaya. Wanda bai ba da labarin su ba, ba mu san su ba, ba mu san sunan su ba, mun imani da su. Kaga wal asbab din kenan, dukkan su ba mu san su ba, an kawo su a cikin taro. Wannan kuma an kawo su tafsilan kowa da sunan shi. Mun imani da Annabi Musa wa Isa, haka mun imani da Annabi Isa wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim, haka mun yi imanin da duk abin da ainihin aka zo annabawa aka ba su daga ubangijinsu. Duk abin da aka bai wa annabawa daga wurin ubangijinsu gaba ɗaya mun yi imani da shi. Sala ce la nufarriqu baina ahadin minhum. Asalin imani kenan, ba ma rarrabewa tsakaninsu da juna. Ba za mu ce ba mun ɗau wani mun bar wani, gaba ɗaya ƙa'ida sai ka yi imani da su gaba ɗaya. A musulunci idan ka ware annabi guda ɗaya tak kace ƙarya yake, ka kafurta. Annabi ɗaya tak kace ban yadda da wannan annabin ba, to sauran ma gaba ɗaya ka rusa su, sai ka yadda da su gaba ɗaya kaf. Shi yasa ce la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarrabewa tsakanin ɗaya daga cikin su, mu ɗauki wani mu bar wani. Wa nahnu lahu muslimun, mu kan masu miƙa wuya ne, masu sallamawa ne lahu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayan ta kawo annabawa masu tarin yawa. Waɗansu daga cikin annabawa na kurkusa waɗanda suke kusa da Annabi Ibrahim, Allah sai kira sunayensu, kama Annabi Ismail wanda shi da ɗan shi babba, da Ishaq da kuma Yaqub wanda jika ne ga Annabi Ibrahim. Sai ce wal asbati, Allah kaɗai ya san su dubu nawa ne. To sai sake ware waɗansu wanda su ma suna cikin zuriyar Annabi Ibrahim, shine Annabi Musa da Annabi Isa, saboda darajarsu bai kamata a kawo su a cikin taro ba. Ina fata an gane, matsayinsu bai kamata a sa su a cikin al'asbadu ba, sai aka sake ware su aka yi bayani su. Kamar yadda Allah ke cewa man kana aduwwan lillahi, sai ce me? Wa mala'ikatihi.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Allah ce duk wanda ya zamo maƙiyin Allah, maƙiyin mala'ikun Allah, sai ce kuma da Jibrilu da Mika'ilu, wanda su ma mala'iku ne, saboda darajarsu bai kamata a kawo su a cikin taro ba. Ina fata an gane, kama ana taro ne kowa da kowa ya zo da manyan gari. Idan ka zo za ka yi magana dole ka ware gwamna, ka ware sarki, ka ware, ina fata an gane. Amma in ka ce jama'a sun zo baka kira sunansu ba, sai a ce ka dan adawa ne ma. Ko ba haka ba? Dole ka dan kira sunansu da dan ƙarin gishiri ma duka, da shaidan zur duka ka bayar. Ka ce duk jama'an gari suna da sa albarka, kuma ka san ƙarya kake. Allah sai ya ce waɗannan annabawan guda biyu suna da wani daraja da bai kamata a kira su a cikin taro ba. Kaga Annabi Musa an bashi attaura, sannan kuma Annabi Isa an bashi Injila. Sunan littattafai da Qur'ani ya kira guda huɗu. Ya kira Qur'ani a karan kanshi kenan, shi Qur'ani ya ba da labarin kanshi, ya ambaci Zabura, wace na dawo da Zabura, ya kira attaura, kira Injila. Sofi Ibrahim, wasu malamai sun ce suna ne, wasu sun ce ba suna ba ne ba. Alayi halin suna karara shine littattafan nan guda huɗu. To duk wanda ke da irin wannan matsayi ya kamata a ainihin ware shi, a girmama shi daga cikin sauran annabawa. To ƙarƙashin wannan, wasu waɗanda suka kafurta a cikin suratu An-Nisa, Allah ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rasulihi
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Ulaika.
أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Allah ya ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, lalle waɗannan da suke kafircewa Allah da manzannin shi, ya ce wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, suna so ne su raba tsakanin Allah da manzannin shi. Wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, suka ce mun yi imani da wani sashe mun kafirce wani sashe. Wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, suna so su riƙo ta hanya a tsakani, bi ma'ana su ware wannan su ware wannan. Sai Allah ce ulaika humul kafiruna haqqan, waɗannan su ne haƙiƙanin kafirai. Idan kana so ka san definition na kafirai, to su ne waɗannan. To shi yasa a musulunci kuma idan ka zo ka ce za ka ɗauki wani ɓangare ka bar wani ɓangare, shi ma ka kafurta. Udkhulu fi silmi kafatan, ba za ka ce ba musuluncin ka iya masallaci ne, abinda musulmi suke a yau kenan. Musulunci babu a gidan shi, babu a kasuwan shi, babu a ofis, babu a harkokin shi, shi kawai shi musulmi ne tunda yana sallah, a bar shi sheke a yasa, wannan bai shafi kowa ba. Irin rayuwar da muke kenan. To shi ko musulunci addini ne da rayuwa. Yanda ya ce kai sallah raka'a huɗu a zahar, dole haka zaka yi. A rayuwanka ma akwai abin da ya tsara, kuma dole haka zaka yi. Dole ka yadda, in baka yadda ba ya zama yufarriquna bainallahi wa rasulihi. Sai Allah ce ulaika humul kafiruna haqqa wa atadna lil kafirina azaban muhina. Lalle mun yi kafirai tanadin azaba na wulakanci. Sai aya ta ƙarshe.
نعم.
Fa in amanu.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق.
Allah ce fa in amanu, idan suka yi imani, bi misli ma amantum bihi, da irin abin da kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw, haƙiƙa sun shirya.
نعم.
Wannan ayan tana bayyana darajar sahabbai. Kusan sahabbai in kana karatun Qur'ani kowane gaba sai ka samu matsayin su. Kusan inda darajar sahabbai ke fita a nan, a lokacin da Qur'ani ke sauka da suwa ake magana, suwa suke halarci a lokacin. To sai Allah ce fa in amanu, ya kai wannan annabi ka gaya musu su Yahuda wannan idan sun yi imani, haka su nasaran nan idan sun yi imani, bi misli ma amantum bihi, da irin abin da ku kuka yi imani da shi. Suwa za su fara shiga cikin wannan ayan? Su ne sahabbai. Sai ce faqad tadaw, haƙiƙa sun shirya. Ashe in sun imani akasin irin naku sun bata kenan. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ka'ida ne a musulunci kai imani irin imanin sahabbai. Duk wanda ya imani ba irin nasu ba to ya bata. Dan ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi, idan kun yi imani irin imanin sahabbai, faqad tadaw, haƙiƙa sun shirya. Wa in tawallau, in ko suka waske suka juya da baya, fa inna ma hum fi shiqaqin, to tabbas suna cikin saɓani. Za su yi ta saɓani, su yi ta jayayya, su yi ta samun matsaloli. Allah sai ce fasayakfikahumullah.
فسيكفيكهم الله.
Allah ya isan maka.
وهو السميع العليم.
Na'am. Wa huwa samiul alim, Allah shine as-sami'u mai ji, kuma al-alim shine ainihin masani. Bi ma'ana dai Allah shine wanda yake zai isan maka, shi zai taimake ka, kuma shi zai baka nasara akan abokan gabanka. Haka kai ma idan ka riƙe Allah da gaske, ka riƙe tauhidi, ka bi Allah sau da kafa, fa sayakfikahumullah, Allah zai ishe ka kuma zai baka kariya daga dukkanin wanda ya saka a gaba. Wa huwa samiul alim, Allah shine as-sami'u mai ji, al-alim ko shine ainihin wanda yake mai ilimi, cikakken ilimi.
نعم.
Za mu ƙarisa a wani sati mu tashi da kan wannan aya saboda lokaci yayi, kuma kamar an ce akwai hadari a waje.
نعم.
Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah mana afuwa. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.